Ka roƙan mun Allah ido na ya buɗe. Yace kai haƙuri mu haɗu a aljanna. Yace to ya Rasulullah, ina dai son mu haɗu a aljanna, amma kuma idon ya buɗe har yanzu. Yace to shikenan, ka je kai alola, kai sallah raka'a biyu, in ka gama kai wani addu'a. Daga cikin addu'an, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmati, ya Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi fi qada'i hajati ko fa yaqdi hajati. Watan ka ce ya Allah ina roƙonka kuma ina fuskantar maka da annabinka Annabi Muhammad, kaga tawassuli da mutum kenan. Sannan kuma ka kira sunana ma ka ce ya ka kira ni ka ce ina fuskantar da kai zuwa ga Allah, Allah ya biya min bukatata. To ya ce mutumin nan da ya je ya yi bai dawo ba sai ido a buɗe. Ibnu Taymiyya bawan Allah sai ya ce a ai wannan yana nufin za a iya yi a rayuwar manzon Allah ne, da ba za Allah ke raye ne za a yi, amma da ya rasu ya koma zuwa ga Allah ba za a yi ba. Sai malamai suka ce a algafatu malam, ai hadisin ma ba a ruwaito shi ba gaba ɗaya sai a zamanin Sayyidina Usman. Wani mutum ya zo yana da buƙata wajen Sayyidina Usman, ya yi kwanaki yana son ya ga Sayyidina Usman bai sami ganin shi ba, kullum ya zo baya samun shiga. Sai ya gamu da wani sahabi sai yake ce mashi a wannan mai sauƙi, je kai alola kai sallah ka karanta wannan addu'an, ka ce Allahumma inni as'aluka wa tawajjahu ilayka bi habibika Muhammadin ko bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmati, haka zuwa ƙarshe. Yana zuwa ya alola ya gama, sai ga dan ya sallah ya wannan addu'a ya gama, sai ga dan saƙon Sayyidina Usman yana cewa ya zo da Allah, wai yana da ko buƙata ne a wajen Amirul Mu'minina, ya zo inda buƙata a warware masa. Sai ya gamu da wancan sahabin da ya bashi wannan addu'a a baya, sai ke ce kai yau na ga abin mamaki, ai kaji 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 wallahi ina zuwa na yi sai ga ɗan saƙon Amirul Mu'minina ya zo da kanshi yana nema na a warware mun matsalata, ba ma wai ni in je bakin kofansa ba. Sai ce ai baka ga komai ba, kaji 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 abin da ya faru da wani balarabe. To a nan ne aka faɗi wannan hadisin. Menene abin da nake so in ce? Ai sai zamanin Sayyidina Usman da aka sa wani yayi, kaga bayan intikalin manzan Allah ila rafiqil a'la kenan, sannan sai aka ba da labarin cewan ga yanda aka yi da shi balarabe. Sannan malamai suka ce har yanzu mutumin da zai ce ai in manzan Allah sallallahu alaihi na raye ne za a yi, in ya koma zuwa ga Allah ba za a yi ba, ma'anan wannan maganan fa.